أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
واذكر يا محمد، ambaci ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إذ غدوت من أهلك, yayin da kai sammako daga ahalinka, wato daga Madina, تبوئ المؤمنين, kana tsayar da mu'minai, مقاعد للقتال, wato matsayin nan, wuraren da ka tsaye da su inda za su tsaya domin a gamsa wannan yaki. Na'am.
والله سميع عليم.
Allah Ubangiji madaukakin sarki sami'un, mai ji ne, bi aqwalikum, da maganganunku, kuma alimun, masani ne shi, bi ahwalikum, da halayen. Wannan matsala ta afku ranar da aka yi wato yaƙin Uhud, kamar yadda jamhur mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kai cewa ta afku ne ran da aka yi yaƙin Uhud. Wasu kuma suka ce a'a, yadda wanda aka yi yaƙin Badar ne. Wasu kuma suka ce a'a, wanda aka yi yaƙin Ahzab. Amma dai magana mafi inganci ita ce ranar da aka yi Uhud. Wato lokacin da ka fita daga cikin gidan ahalinka, kamar da malamai suka ce a lokacin ya waye gari a ɗakin Sayyida Aisha, Allah ya kare ya a gare ta. Gabatowar kafirai ya kasance ranar huɗu ce, ranar Laraba ce, wato 4 ga watan Shawwal. Shugabansu na kafirai, inda baro suka yi, suka zo har Madinatul Munawwara wajenta, suka tsaya a gindin dutsen da ake ce masa, kiransa da suna Jabal Uhud. Shugabansu a wannan lokacin shi ne Abu Sufyan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbansa na daga al'ansar, mutanen Madina, da kuma muhajirun da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ya shawarce su wurin fita kamar yadda Allah ya umarce shi dama, wa shawirhum fil amr, ko kuma a wata ayar wa amruhum shura bainahum. Ba na zartar da abu sai ya shawarce su. Ya shawarce su cewa mu fita yaƙin nan ne ko kuwa mu zauna a cikin Madina mai sauraro. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai da baki ɗaya, da shi da jama'arsa daga cikin mutanen Madina, sai suka ba da shawara ga Annabi alaihi salatu wassalam cewa a'a, kar a fita, a tsaya a ciki, don bayan sun shigo to su da mazajensu da matayensu da yaransu sa yaƙe su. Saboda haka wasu jama'a daga cikin sahabbai su kuma suka ce a'a, ya Rasulullahi, muna ganin wanda a fita. Kamata a ce mu tsaya a cikin gida ba, har su zo su cin mana a gidajen. Annabi alaihi salatu wassalam a take ya tashi ya shiga gidansa, ya ɗaura kayan yakinsa, sannan ya fito ya ce ku zo don mu fita zuwa wannan yaƙi. Saboda haka sai suka cewa ya ma'aikin Allah, ai ba mu da ra'ayi a wurin wannan fita, ji su munafikai. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ai babu wani annabi da zai ɗaura kayansa na yaƙi, shirya, kuma ya fito, sannan ya koma cikin gidansa.
Subhanahu wa ta'ala ya wuce a ciki tsakaninsa da shi da abokan gaba. Kaga wannan ya tabbatar Annabi ba zai koma gida ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita shi da sahabbansa bayan sallar Juma'a. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama in sanya wato waɗannan sadaukai nasa, mayaƙa nasa, ya gida ba su wato gida biyar. Akwai yadda ya tsara, amma ya tsara janaha, wato fukafukai guda biyu, da kuma gaba, waɗanda suke gaba da waɗanda suke baya da kuma waɗanda suke tsakiya. A nan da nan kenan ya tsara wata jama'a ta tsaya a nan, wata jama'a ta tsaya a nan, wata jama'a ta yi gaba, sannan kuma aka zo tsakiya aka tsaya isa a tsakiya, sannan baya ya kai. Kaga gida biyar kenan ya raba sojojinsa. Wannan wato tsari ne na tafiyar da iya yaƙi da kuma iya yaƙi, dan ba za a tsaya a dunkule wuri guda ɗaya ba. Sannan ya ajiye kowa a matsayinsa, sannan ya umarci kowa cewa ya tsaya a bigiransa, kada ya juya ya sauka daga inda aka ce nan ne inda za ka tsaya. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ba sahabbai cewa da zarar an fara yaƙin nan za mu samu nasara, zarar an fara za mu samu nasara, Allah ya sa mu rutsa wato kafirai. Yayin da sahun nan guda biyu a ana shirin za a fara yaki, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da mutanensa guda 300 sai suka ce ai su da sun iya yaƙi, ai da su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka juya, saboda can mutanen da suka fita da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da magana ingantacciya ta tabbatar, su 1000 ba mutum 50. To mutum 300 sun juya sun koma, kaga saura 650. Saboda haka aka fara yaƙi. A fashin farko sahabbai suka yi nasara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, amma kuma aka samu wata ƴar matsala. Wace wannan matsalar ba wata matsala ba ce. A jama'ar da ya sa a kan dutsen Uhud, ya ce su kula, ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, ko mun yi nasara kun ga musulmai suna ɗaukar ganima, ko kada ku sauko. Kuma ya sa musu shugaba shi ne Abdullahi bin Jubair, shi ne jagoran tafiya. Saboda haka ba mu iya da na sa ta yadda aka fara yaƙi aka samu nasara, kawai sai suka sauko. To dutsen Uhud yana matsalan a kewaye haka, kaddarawa a haka yi dutsen nan, jama'a musulmi suna nan, nan da shi musu da komai nasu a nan, a nan kuma a nan jama'a da kafirai su kuffar. Saboda haka a nan, nan Annabi Abdullahi, a nan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya jera waɗannan ‘yan kwari da baka da masu mashi wanda sun kware a kan har harbi. Yace a nan kan dutsen nan, a nan za su tsaya. Saboda haka kowace irin nasara suka ga an samu a kan wayannan mutanen kafiran, to kar su. Allah ya kaddara abin da ya kaddara, kuma ya rubuta abin da ya rubuta, da abin da ya rubuta sai ya tare da cewa Annabi ne ba su umarni tun da shi ya zaɓe su ya dora su, amma a galibiyar sai suka ga aka samu nasara, suka ga an samu nasara, sai suka ce za su samu. Abdullahi bin Zubair ya ce kar ku sauka. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce mun yi nasara ko mun yi ba, kada mu sauka. Saboda haka suka sauka, aka bashi. A nan a cikin kafirai sai aka samu Saboda haka da suka taho da baya kawai sai suka hawo kan dutsen. Dama sun ga wayannan ai su suka riƙe musu ruwan kibbau daga sama. Su kuma ba su yi hikima sun ɗora wasu a kan dutsen su ma waɗanda za su riƙa mai musu ba. Haka kenan wanda yake sama lallai zai nasara daga ƙasa. Ƙasa ga sara ga suka, sama kuma ga hari. Hikima da aka yi. Saboda haka sai da aka rufta su, suna duba suna ganin nan ɗin nan duk sun sauko, ko sai suka salama ta suka kawo. Suka kashe Abdullahi bin Ubay, sannan suka sauko. To a nan ne kuma sai suka sa musulmi a tsakiya. Sai sa ko ta da kisa da makamancin wannan, sai da aka kashe kusan mutum, ba ma kusa ba, sai da aka kashe mutum 70 a cikin musulmi. Aka yi abubuwa waɗanda mara daɗi. Saboda haka shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana wannan dangane da abin da ya faru a wannan rana, a ranar Uhud. Iz hammat
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما.
Iz hammat ta'ifatani minkum, yayin da jama'a guda biyu wato suka yi nufi daga cikin ku, su ne Banu Salama da Banu Harisa. Banu Salama su daga ƙasar suke, su kuma Banu Harisa daga Aus, kuma suna ɗaya daga cikin wato jigajigai na wannan yaƙi. An tafshala, suka zo su tsorata, su karaya, su ji tsoro, an qitali, gaban wannan yaƙi. فتراجع لما رجع عبد الله بن أبي المنافق وأصحابه. Suka koma yayin da Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya koma da shi da mutanensa. Yake cewa a bisa me za mu yaƙi mu kashe kawunan da ƴaƴayenmu? Yake faɗa ga Abi Jabir Sarari wanda yake cewa da ku na gama ku da Allah a cikin annabi da kuma kawunan, launa alamu qitalan lattaba'ana. Wannan abiyan ne. Saboda haka fasabbata Allah wa lam yansarifa. Su waɗannan jama'u guda biyu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su, su samu sun juya gaban wannan yaƙin ba. A wannan yaƙin aka samu matsala bayan an tarwatsa musulmai da baki ɗayansu, ya zama kamar da malaman tafsiri suke cewa imma mutum ɗaya ne ya tsaya a inda Annabi alaihi salatu wassalam yake, imma mutum takwas, imma kuma mutum 12. Saboda haka har aka yi wa fuskar Annabi alaihi salatu wassalam rauni sosai. To ba iya sai ita ma haƙoransa na gaba aka karya su. A jikin ɗaya daga cikin abubuwan da aka kawo masa na daga suka da sara da makamancin wannan, sai da aka samu suka da sara da makamancin wannan ɗaya bayan ɗaya har guda 70 da suka ana kawo Annabi alaihi salatu wassalam wannan suka da sara da harbi, amma Talhatu bin Abdullahi ya tsaya yake kare wannan ba. Ɗaya daga cikin mubashirin da biljanna, Talha bin Ubaidillah. Duk sanda aka sara ko suka, shi zai banga banga a gaban Annabi alaihi salatu wassalam wannan abin ya same shi. A wannan lokacin ne Iblis ya riƙa kira da shi da munafukai a cikin munafukan da suke cikin mutane, suna cewa inna Muhammadan qad mata, wa annabi Muhammad ya mutu. Annabi alaihi salatu wassalam yana gurin a guri wanda yake ƙasa ƙasa ba sama ba. To sai ya yi nufin da ya suna faɗan wannan, sai ya nufin ya hau kan dutsen dan musulmai su gan shi, su san cewa bai mutu ba. Amma bai iya motsa ba. Talha bin Ubaidillah Ya ɗauki Annabi alaihi salatu wassalam a bayansa. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance a jikinsa akwai silke na yaƙi da yake fita da shi. Yayin da musulmai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka san cewa bai yi wafati ba, sai suka yi farin ciki sosai, kuma suka zo suka riƙa ƙwaƙwamowa suna tahowa domin su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato agaji. Kuma da aka ci gaba da yaƙin, sai ya zama alhamdulillah, nasara ta dawo ga musulmai, suka yi nasara, suka rusa waɗanda suke kafirai. Wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana. Na'am.
والله وليهما.
Ubangiji shi ne mai taimakon su.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mu'minai suna dogaro da Allah ne dan suna aminta da shi, ba suna dogaro da wani ba, ba kuma suna aminta da wani ba.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Walamma ونزل, wato wannan aya ta sauka yayin da aka rutsa musulmai a farkon karawa a wannan yaƙin, tazkiran lahum bi ni'matin lahi. Sai Allah ya saukar da wannan ayar don ya tuna musu ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Ba ma yawmun lak wa yawmun alayka, haka rayuwa ta. To sai Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badr. Ai hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku a yaƙin Badar da aka yi, wani guri ne tsakanin Makka da Madina. Wa antum adilla, ku kuna adadi kaɗan, ga shi adadin ku kaɗan ne, ga kuma makamin ku ma kaɗan ne. Fattaqullaha.
واتقوا الله لعلكم تشكرون.
Ku ji tsoron Allah dan cewa ko cewa hakika ku ba godewa ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Amma zamanin da taqulu lil mu'minina, wato kake faɗa ga mu'minai, kane musu alƙawari dan ka samu musu wato nutsuwa a tare da su, samu nutsuwa. Alam yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, yanzu ne ya san muku ba, shin yanzu ne ya san muku ba Ubangijinku ya taimake ku bisa 3000, wato da minal mala'ikati, ya taimake ku da mala'iku guda 3000, munzalina, ababen saukarwa, a wannan yaƙin da za a yi, ko a wannan yaƙin da ake yi, shine yaƙin Badar da aka yi. Na'am.
بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Bala, Allah ya ce ya fi ku zalik, Ubangiji ya isa ya aikata wannan. Amma a cikin suratul Anfal bi alfin, cewa da dubu, ba kamar nan da aka ce da 3000 ba. Li'annahu amaddahum awwalan biha, mun farko an turo musu, an taimake su ne da mutum a mala'ika guda. Sun masarar salasata, sannan a ƙarshe kuma ta zama guda 1000. Sun masarar hamsa, sannan ta zama 5000. Sun makala ta'ala, sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce in tasbiru, idan kun yi haƙuri, kuka yi juriya a bisa gamuwa da abokan gaba, wa tattaqullaha bil mukhalafati, kuka ji tsoron Allah wurin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'tukum ay al-mushrikuna, sannan mushrikai suka zo min bawrihim, a lokacin nan nasu, hada wannan, to yubdilukum rabbukum, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai taimake ku ya ƙara da ku bi 5000 min al-mala'ikati, da mala'iku guda 5000, musawwimina, waɗanda suke da rawani launi launi. Haka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su a wannan yaƙin da aka yi, suka yi haƙuri a wannan matsala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala wato ya taimake su, ya cika musu alƙawarin da ya musu, ya saukar da mala'ikun nan a bisa dokuna Dokunan nan masu fararen fuskuna, masu fararen hannaye, kuma masu fararen ƙafafuwa. Sannan kuma ga wato rauna a kansu, haka suka rinka sauka a ranar da aka yi yaƙin Badar. An rawaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah wajahu yake cewa kana kuntu fi Qulayb Badr, ya ce yana Qulayb Badr, saboda haka sai aka yi wata iska mai tsanani wacce take babba. Yace sai Allah ya yi mun na ga mala'ika Jibril ya sauka da mala'iku guda 2000, sai suka zama suna gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka sake yin wata iskar mai tsanani, ita sai Allah ya yi mun daga Israfil, shi ma ya sauka da mala'iku 2000, sai suka zama a damar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai aka sake wata iska mai tsanani, sai na ga Mika'il shi kuma ya sauka da mala'iku 1000, sai suka zama a bisa hagun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan haka aka yi wannan yaƙi na Badar, kuma musulmai suka samu kyakkyawan nasara a cikin wannan yaƙi. Kuma malamai suna cewa wannan yaƙi na mala'iku yana ɗaya daga cikin keɓance-keɓance da aka yi wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai zama kawai abu ne da ya zama an yi shi a yaƙin Badar ba. An rawaito cewa mala'ika Jibrilu da Mika'il sun yaƙi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yaƙin Uhud, lokacin da sahabbai suka gudu suka bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Amma ja'alahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya wannan runduna ba illa bushra lakum, sai dan ta zama bishara, ta zama taimako a gare ku.
Na'am.
Wa tatma'inna qulubukum, sannan kuma dan zukatanku su samu nutsuwa, kada su samu raki saboda yawan abokan gaba da kuka gani da kuma yawan kisan da ake yi a lokacin. Na'am.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Nasara ba ta kasance ba face sai daga wurin Ubangiji al-Aziz mabuwayi, al-Hakim gwani a cikin mulkinsa.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Saboda haka wannan nasara yana ba wa wanda ya ga dama, amma ba wai yawan runduna ce zai sa ku samu nasara. Wannan nasara da ya kafa a farafar ai dan ya halakar da wani yanki min alladhina kafaru, daga waɗanda suka kafirce, bil qatl, a kashe su, wal asr, kuma a ribace su, aw yakbitahum, ko kuma ya wulakantar da su, ya kunyata su, ya kaskantar da su da a rusa su a wannan yaƙin da za a yi, bayan kalibu, saboda haka su juya fa'idina suna taɓaɓɓu, ba za su samu abin da suke nema ba.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
ونزل لما كسرت رباعيته صلى الله عليه وسلم. Wannan aya ta sauka lokacin da aka wato karya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yi wa fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rauni, ta ce ranar Uhud. Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa kaifa yafrahu qawm habaku wajha nabiyyin billah, ya mutane wato za su rabauta bayan sun kwaɓa fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam da jini? Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ta sauka a ahadin bi'ir ma'una. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutane 70 alqurra, makarantar alqur'ani, ya aike su zuwa wannan gari Bi'ir Ma'una. Wannan gari yana nan tsakanin Makka da Asfal, dan su sanar da mutane alqur'ani da ilimin yadda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya sanya musu shugaba shine Munzir bin Amr. Wannan ya kasance a cikin watan Safar, shekara ta 4 da yin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Saboda haka Amir bin Tufayl Sai zama ya yanzu wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe su ga baki ɗayan su, ya kashe su ga baki ɗayan su. Saboda haka wannan abu da aka yi, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi fushi mai tsanani akan wannan rashin kyautawa da aka yi sahabbansa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake haƙurƙurtar da shi dangane da wannan abu da ya afku a kan sahabbansa. Ko kuma a kan wancan matsalar ta afku wata sauka wannan ayar cewa amma Annabi alaihi salatu wassalam rauni a ranar da aka yi yaƙin a Uhud, da shi ma dai haƙurƙurtarwa ne Annabi alaihi Allah subhanahu wa ta'ala yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa laysa laka min al-amri shay, ai wannan babu wani abu a gare ka dangane da wannan abu da ya abu, bal al'amru lillahi, bari al'amarin da baki ɗaya yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fasbir, saboda haka kai haƙuri ya sallallahu alaihi wa sallama akan wannan rauni da aka yi maka ko akan wayannan sahabbai naka da aka kashe. Aw yatuba alaihim, aw bi ma'ana ila an yatuba alaihim, zuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban wanda suka aikata wannan abu bil islam, idan suka musulunta shi ke, aw yu'azzibahum, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da waɗannan mutane, fa innahum zalimuna, domin cewa su azzalimai ne da kafirci. A wannan aya, ai la tamliku lahum nafa'an, ai ba za ka mallaki wani amfani amfanarwa a gare su ba, ballantana ka gyara su, ko ba za ka mallaki wani cutarwa ga wayannan mutanen ba, ballantana ka halakar da su. To fa na bai zalika min haythu ijad wal ijab, an koyi wannan abin ne dangane da samarwa a ɓangaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma rasarwa. Annabi alaihi salatu wassalam Allah bai ba shi wannan dama. Wa amma min haythu dilala wa shafa'at huwa dalil ash-shafir al-mushaffa. Amma ɓangaren abin da yake magana akan dilala da kuma ceto, Annabi alaihi salatu wassalam ai shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ceto ga baki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wato mabuɗai na taskarsa a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mutumin da ya rai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sauran mutane bai mallaki komai ba na daga gyara ko kuma amfani a bayyane ko a ɓoye, ma da ya ce ba wa kafirun, na mutum kafin khasirar duniya wa akhirah, kuma ya yi asara a duniya da lahira. Saboda haka ya kafa hujja da dalili da wannan aya da ta rigaya akan cewa Annabi alaihi salatu wasalam bai mallaki komai na amfani ko na rasarwa ba, to wannan zai bai tuba ma da ya ce kafiri. Ai kaga waɗanda suke so su tozarta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai kaga suna faɗa wannan shi ba abin da ya mallaka na amfanarwa ko kuma na cutarwa. Wannan kamar yadda malam ya faɗa, wurin samarwa ko rasarwa, amma wurin wata kima da daraja, wane kai? Me annaba Allah bai ba shi ba? Ba abin da Allah bai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fa ya mutu gaira, duk mai kiyayya ga Annabi sai dai ya mutu da wannan kiyayya. Allah ya sa mu dace. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah gurin soyayya ta zuciya da kuma gurin kwaikwayon irin abin da ya aikata a rayuwarsa. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Abin da ke cikin sammai da ƙasai, wato gurin mallaka da gurin halitta da gurin bauta, duk sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin liman ya sha'u, yana gafara ga wanda ya so ya gafara. Wa yu'adhibu man yasha'u, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama ya azabtar da shi.
والله غفور رحيم.
Ubangiji mai gafara ne ga masoyansa kuma rahimun mai jin ƙai ne ga A gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, kada ku ci riba wato ninki a bisa ninki, kada ku yi haka. Wato ku ƙara a cikin dukiya yayin da ajali ya sauka, ko kuma ku ɗaga ku ce kar a kayan yanzu, ko kuma idan mutum yana cikin larura ba zai iya kawowa ba, ku ce to wannan ƙarin da muka yi maka shi ma mun ƙara maka kuɗi a kai. To kada ku yi haka, kamar yadda muka ji suratul Baqara inda muka fito a baya. Na'am.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah gaba da gaba don cewa ku haƙiƙa kun fara rabauta idan kuka aikata haka.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Ku ji tsoron wuta wannan da aka tanade ta ga kafirai, Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da su da ita.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ku ba Allah subhanahu wa ta'ala, ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan cewa ku haƙiƙa turhamuna, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanku idan kuka aikata wannan al'amari.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Sari'u ila magfirati, ko kuma a wata riwaya wa sari'u ila magfirati biwawin wa nuniha. Wato ku gaggawa zuwa gafara min rabbikum, daga Ubangiji. Wa jannatin, ku gaggawa zuwa aljanna. Wacce ce aljanna? Arduha samawati wal ard, wato faɗin aljanna ka ardihima, ka faɗin kamar faɗin sama da ƙasa ne idan aka haɗe su gaba ɗaya, a ɗauko sama ta ɗaya a haɗe ta da ‘yan uwata, ta biyu ma a haɗe ta da, har ki zama an jera ne sammai guda bakwai. Sannan a sake ɗauko ƙasa ta ɗaya a jona ta a sama ta ɗaya a faɗin, sannan a ɗauko sama a ƙasa ta biyu har zuwa ƙasa ta bakwai, duk a jera su a faɗi ake magana. Aljannar mumini ɗaya kenan wannan. Hankali zai zama wannan. To ne za ka yi da ana mutuwa sai a ce mutum har ya mutu ba zai je wani gun ba. Gaskiya. Amma kuma ba a mutuwa. Kuma za ka iya kaɗa ɗaya ta a lokaci kaɗan. Saboda tafiyar ai ba irin ta duniya ba ne. Rabu rabu ne, rabu rabu ba ya ma yi jirgin sama ku. Wanne jirgin sama? Ba zai je ma daga nan zuwa China a sakan 5 ba. Bayan tafiya ce ta kudura da irada. Tafiya ce ta kudura da irada. Ya ishe ka misali abin da ya faru da sai da tana da su ko da Asifu bin Barkhiya. Iblis bin da Annabi Sulaiman ya ce wa zai zo mun da gadon nan? Iblis bin Jinn ba cewa ya zai zo ma da shi gabanin ka tashi daga gurin majalisin ka ba, kamar a fada ake kenan ko kaddarawa an zauna a fada zuwa ƙarfe 12, daga 10 zuwa 12 ɗaya an tashi. Ko kuma a farkon zama ne na fada. Ƙarfe 10 masalar da motsi a ce to wa zai zo da ganin shi, zan zo ma da shi gabanin ka tashi daga fada. Ka duba irin fitina ta Ibrilu ba. Yanzu kuma ya ba ka samu mai fitina masu ake wani kamar Ibrilu ne ko saboda fitina Ibrilu. Amma na su bi barbara shi ɗaya daga cikin bayan Allah. Ishe ni Annabi Sulaiman sai shi kai yayi nisa. Sai Asib ibn Barkhiya ya ce to ni zan zo ma da shi gabanin ka kifta ido. Ba fa mala'ika ba. Kuma a duniyar nan ne, ba kuma a aljanna. Ya ce ya gama Allah gabanin ka kifta ido. Annabi Sulaiman fa yana da iska, kuma yana da damar da zai aika jama'a a iska su je a ɗauko gadon a lokaci ɗan ƙanƙani. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi wannan damar ba. Izo ya tambaya a majalisinsa don ya san cewa a cikin bayan Allah ba akwai manya. Akwai manya, akwai makusanta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba lallai sai annabawa ba. Yana kyauta idan nasa ba kawai sai ya ga ganin ya. To balle kuma a cikin aljanna ba sai ka kyauta yadda ka kalle ka duk inda kake so ka je ba. Yana ɗaya Daga cikin falala da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ke wa ‘yan aljanna. Allah azurta mu da ita. To uiddat lil muttaqin.
أعدت للمتقين.
Allah ya ce an tanada aljanna ba ga kowa ba sai wanda ya ji tsoron Allah. Duk waɗanda suka ji tsoron Allah, Allah zai ba su aljanna da ya tsoron suka yi aiki da biyayya ga Allah. Kuma suka bar saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa muna daga ciki.
آمين.
Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Alladhina yunfiquna fi ta'ati Allah, su ne waɗanda suke ciyarwa a cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sarra'i, lokacin da suke cikin yalwa, duk lokacin da suka samu yalwa sai kaga sun ciyar, wabban rai, kuma lokacin da suke tsanani ma ba sa ƙwauro, suna ciyarwa. Sabanin wani za ka ga sai yana cikin yalwa tukuna, amma in yana kunci ba zai iya yi. To dama imani aji aji.
نعم.
Walkazimi al-ghaida, su ne waɗanda suke wato gimtse, su rimtse fushi gabanin su zartar da shi, kuma suna da ikon da za su iya rama abin da ake musu, amma sai su gimtse shi, su zartar da shi. Wal'afina anin nasi, kuma su ne waɗanda suke yin rangwame, suke afuwa a bisa mutane ga wanda ya zalunce su, sai su ƙi su yi musu hukuma. An rawaito cewa Imam Zainul Abidina, ɗaya daga cikin ƴaƴayen Sayyidina Hussein radiyallahu anhu, sunansa Aliyu Zainul Abidina bin Imam Hussein ibn Imam Ali radiyallahu anhu ibn Fatima az-Zahra bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana da wata baiwa tana tsaye a kansa tana zuba masa ruwa yana yin alwala. Butar da take hannunta sai ta faɗo a kansa, sai zama ta fasa masa kai, jini yana ta zuba. A wannan lokacin sai ya ɗaga ganinsa zuwa gare ta tunda yana zaune, ya kalle ta. Faƙalar lahu, tana ganin ya kalle ta sai ta ce da shi: wal kazimina al-ghaiza. Eh, ta ga alamun ransa ya baci, ta ga alamun rai ya baci. Ita ce wal kazimina al-ghaiza, masu rantse fushi ba sa bayyanar da shi. Sai ce kazantu gaizi, na kimtse wannan fushi nawa. Sannan ta ce wal'afina anin nas, sannan kuma masu rangwame a bisa mutane. Kala, sai ya ce a farko an ne miki abuwa. Sai ta sake cewa wallahu yuhibbul muhsinina, Ubangiji yana son masu kyautatawa. Fa kala, sai ya ce anti hurratin li wajhi Allah. Ya ce to daga yanzu kin zama ya saboda zatin Allah. Kaga al'amari irin na ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin albarkar manzon Allah.
آمين.
Na'am, wallahu yuhibbul muhsinin.
نعم.
Ubangiji yana son mutane masu kyautata aikinsu, ai bi ma'ana yana yi musu sakamako akan wannan abu. Na'am.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Walladina idza fa'alu fahishatan, duk ba almuttaqin nan na ba su ake gaya wa su gobin su ne duwa ina. Walladina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan suka aikata alfasha kamar zina ko wani mummunan abu kamar shan giya ko makamancin haka, ko zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, bima dunahu, abin da bai kai zina ba, kalkublati, kamar sun ba su yi wacce take maharrama su yi wacce take matar da ya kama ya za su iya aurenta su yi mata kubla, to zakarullaha ay wa'ida, sai su tuna narko na Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfiru li dhunubihim, sai su riƙa neman gafara zunubansu.
نعم.
Wa man
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
ai babu wanda yake gafara zunubai ba sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Suka tana wannan kuma suka nemi istighfari ga Allah, to ba sa kuma dawwama akan wannan aikin da suka aikata, sai su ci gaba da aikata wannan abu, shikenan har abada ba za su sake aikata wannan abu ba. Wa hum ya'lamun, alhali su suna sanin cewa wannan abin da suka aikata sabo ne ga Allah, ba za su sake aikata shi. Amma yanzu sabanin mutanen yanzu, sai ga mutum yana yi ma a gaya mana shi, to ai ba shi kada yake zunubi ba. Ko ya ce, a to ni dan na abu kaza, wani ba abu kaza yake ba, wani ba abu kaza yake ba. Ba wannan aiki ne ma. Na ɗaya ne kabarin ku daban. Na biyu, littafin ku da ake muku rubutu na mummuna da kyakkyawa daban. Sannan na uku, ba za a tara ku gobe a yi muku hisabi ba, kowa lokacin hisabinsa daban. Sai dai akwai alaƙa a tsakanin ku ta zaluncin ɗaya ya zalunci ɗaya. Da shi ne duk inda ɗaya yake sai ya mako shi. Amma ya ce ka daina abu, ka ce ai ba kai kaɗai kake ba, ko da ni ɗan abin da nake yi kaɗan, wasu ba kaza, ya ɗauko wani katon zunubi ya ce wasu ba kaza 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 suke yi, dan ni ina yin ɗan wannan kaɗan ɗin. Ba allura ai ake cewa sai ta haƙo ga kuma daga nan, saboda shi mutum bakinsa shi yake halakar da shi. Kankanin zunubi ya kaura ka tashi sai kai kauta ɗan kankani da baka ɗauke shi akan komai ba, wannan wulaƙanta shi da kai sai ya ja ka zuwa wuta. Saboda haka sai an yi takatsantsan, Allah kiyaye. Duk abin da kake aka ce ka daina wannan abin ba daidai ba ne, zunubi. Ko da ba za ka daina ba, kar ka mayar da mummunan magana, kar ka yi mayar da mummunan magana. Ulaika.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Waɗannan mutane da aka buga ambata da za su sakamakon su maghfiratun min rabbihim, shine gafara daga gurin ubangijinsu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kuma aljannatai ne waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, ay muqaddirina al-khulud fiha, ababan kaddara na dawwama ne a cikin ta. Idza dakhaluha, idan suka shige ta. Allah ya sa mu daga cikin su.
ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce ma dalla da ladan masu yin aiki kuma masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, hazal ajr, wannan aljanna kenan.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya fara faɗi don ya haƙurƙurtar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya faru a yaƙin Uhud. Yace kan maganin qablikum sunan, wato al'adodi na ubangijin ku sun wuce tun gabaninku akan kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu sauraro gabanin ya riƙe su ya azabtar da su. Kamar misalin abin da ya afku da Adawa da annabinsu Annabi Hud, kamar abin da ya afku ga Samudawa da Annabi Salihu, kamar abin da ya afku ga Annabi Nuhu da mutanensa, kamar abin da ya afku da Annabi Lutu da mutanensa, kamar abin da ya afku ga Annabi Ibrahim da Namaruzu, kuma kamar abin da ya afku da Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaga anan duk waɗannan ba a musu garaje ba, ba a musu garaje ba. Allah ya tafiyar da su a hankali, ya tafiyar da su a hankali. Annabawa sun yi, sun yi, sun yi da su suka ki. To sai a ƙarshe kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. To sai Allah ya ce da su: basiru ayyuhal mu'minuna, ku tafiya ya ku mu'minai, fil ardi, a bayan ƙasa, fanzuru, dan ku yi duba, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata manzannin da muka aiko ya kasance, yaya ƙarshen su ya zama.
Ai ƙarshen su Ubangiji ya kasance halaka ne, kamar yadda ka gaya mana a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku yi ɓacin rai dangane da wannan ƴar nasarar da mushrikai suke gani sun samu a zahiri a tare da ku a yaƙin Uhud. A zahiri sun samu nasara a zahiri, amma ba da ba su samu nasara ba, saboda za a kidan da waɗanda aka kashe, ai kaga waɗanda aka kashe wa musulmai mutum 70 aka kashe su, amma su kafirai mutum 20 ne ko 22 aka kashe musu. Kaga a zahiri ke na suwa suka samu nasara? Su suka samu nasara. Amma a batini ai su so suka yi shahidantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma su kwantar da tutar la ilaha illallah kar ta sake dagawa ila abad. To su samu wannan nasara? Su samu. Gagga gagga na kusa da Annabi alaihi salatu wasallam ba su samu shahidantar da su ba, illa sai da na Hamza Asadullahi shi aka shahidantar. Amma kamar da za mu ji a gaba, wanda suke cewa ina wani, ina wani, ina wani, duk su shiru, ce to mun halakar da su, mun samu nasara. Amma duk a cikin su ba su halakar da kowa ba cikin su. Saboda haka alal akalli in nasara ce ta zahiri, ai ka sa ya cewa sun samu, amma nasara koyayya ba su same ta. Don babban hakkinsu a cikin yaƙin su shahidantar da Annabi Muhammad shi ne babban hakkinsu, ba su samu ba. Kamar yadda bayan sun koma Makkatul Mukarrama suna cewa ai sun yi nasara a yaki, aka samu wani ya fito yake tambayar su, wai Ali yana raye? Eh, ina raye. Umar yana raye? Yana raye. Usman ba? Yana raye. Abubakar ba? Yana raye. Duk ku kashe wayannan ba? Eh. To shi Muhammadu yana raye? Alaihi salatu wassalam. Suka ce yana raye, bai mutu bai. Ce ku samu nasara komai ba, ba abin da kuka yi. Duk abubuwan da wasu Allah subhanahu wa ta'ala yake da shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake ba shi mukarana da irin waɗannan annaba da suka gabata, da kuma irin yadda aka saurara wa mutanen. Allah baya abu da gaggawa, a bisa hankali, Allah baya abu da gaggawa. Amma kaga a cikin su waɗanda suka yi yaƙin, ai an samu waɗanda suka musulunta kuma suka kawo addinin musulunci hoɓɓasa babba, suka kawo addinin musulunci wato gudunmawa babba. Eh, ka san Khalid bin Walid nan, ka san Ikrimah bin Abi Jahl. Ka duba Abu Jahl ne bai wa Annabi ba, wasu irin cutarwa ce ne ba shugaba da sauran musulmi. Amma da ɗansa ya zo musulunta cewa ya kan wanda ya ƙara zagin babansa a gabansa, saboda adalci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu. Na'am.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Wannan Alƙur'anin bayani ne ga mutane ga baki ɗaya, kuma shari'a ne daga bata, kuma gargaɗi ne ga masu tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki sai sake hakurkurtar da su. Yace kada ku yi rauni ga barin yaƙin kafirai. Kada ku yi rauni. Sannan kada ku yi ɓacin rai a bisa abin da ya same ku a ranar da aka yi yaƙin Uhud. Allah sai ya tabbatar wa da musulmai wa antum a'lamuna, ku ba da kuke ganin ku ne masu galaba a kansu. Wa antum a'lamuna, ku ne masu galaba a kansu. Amma sai sa sharadi, ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai ne haƙƙan da gaske kan cewa mu'minai ne ku, ku tabbata ku za ku samu nasara a kansu. Wannan ita ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa lokacin da aka samu at-tafrika da ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ranar da aka yaƙi Uhud, suka wace suka bar manzon Allah. Aka kashe mutum 70 daga cikin sahabban manzon Allah. Aka samu mutane masu yawa an musu rauni, amma a cikin kafirai aka kashe mutum 22.
Sannan aka yi wa mutane masu yawa su ma rauni a cikinsu. Saboda haka a tsakiya bayan an raunana musulmai a lokacin, Abu Sufyan mun faɗa a baya shine jagoran yaƙi, shi ma gabanin ya musulunta shi ne jagoran yaƙi. Saboda haka Abu Sufyan sai ya fito ina kaiwa muqbilu yundiru, ina kaiwa ina kawowa, ina cika baki, ina cewa munadiyan lin nabi wa ashabi, ina kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Abin da ke cewa: "Abin kawai Muhammad, shin a cikin jama'a nan Muhammad yana raye?" Sai da ya faɗa haka sau uku. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana sahabbansa cewa su shiru, kar su amsa masa. Sai kuma sake dawa daga baya ya ce: "Abin kawai Ibn Abi Quhafa, shin a cikin jama'an nan akwai ɗan Abi Quhafa, shine Abubakar Siddiq?" Shi ma sai da ya faɗa haka sau uku. Sannan ya ce: "Abin kawai Umar bin Al-Khattab, shin a cikin jama'an nan akwai Umar ɗan Khattab?" Shi ma sai da ya faɗa sau uku. Sannan da ya ji ba a amsa ba, sai koma zuwa mutanensa, sai ke ce: "Amma waɗannan ba gabaki ɗayansu mun kashe su kafin su da kuma na fita na faɗa kowa na kira sunansa su uku, amma bai amsa ba." A lokacin Umar bin Khattab bai iya mallaka kansa ba, sai ya ce: "Kazabta wallahi ya abu wallah." Ya ce: "Wallahi ƙarya kake, ya kai makiyin Allah." Yace dukkan waɗanda kake waɗannan suna nan a raye ga baki ɗayansu, kuma abin da zai munana maka a nan gaba ya wanzu yana nan. Sai Abu Sufyan ya taho yana faɗe, yana cewa: "A'alu Hubal, a'alu Hubal." Hubal ɗaya ne daga cikin gumakan da suke bauta. Yana cewa: "Ai Hubal ya ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka." Ba nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da su: "Ala tujibu, ba za ku amsa masa ba? Qulu Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal." Kada Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce: "Inna lana Uzza wala Uzza lakum." Ba ji gori ko sai gori to ne ki da mu muna da Uzza, amma kuma ku da Uzza. Ba ko wani abu alheri ne Uzza. Wanki ne wanda suka sassa suka gaje shi ya kai kakan da kakanni. Kuma ku da Uzza, amma mu muna da Uzza. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce da shi su: "Ku ce da shi Allahu maulana wala maula lakum." Ba amsa ki. Allah shi ne majibincin al'amari, shi ne shugaba, shi ne jagora. Ko ba ku da shugaba, ba ku da cikin al'amari, ba ku da jagora. A cikin wata waya a Abu Sufyan sai yake cewa: "Yawmun bi yawmin." Ai sakamakon rana, wata rana za ta fara ɗaukar sa a wannan rana. Bi ma'ana ina cewa irin abin da kuka yi mana a Badar shi muka yi muku a Uhud. Wa innal ayyama duwal, ai ranaku juyawa su, bi ma'ana yawmun laka da yawmun alayk. Wal harbu sijal, shi kuma yaki dama yana iya zama wani bai samu nasara akan wani ba, ai daidai da daidai. Ba nan ne Umar bin Khattab, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa: "La sawa'a, ai babu daidai a yaki, a wannan yaƙin babu daidai. Ba don komai ba, saboda mu waɗanda aka kashe mana su aljanna za su, ko kuma waɗanda muka kashe muku su wuta za su tafi." Wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haƙurƙurtar da su akan dubin abubuwan da suka haƙu a yaƙin Uhud. In yamsaskum.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
In yamsaskum qarhun, wato abin da ya damu shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma ya damu waɗanda suke suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da masu munafikai a ya kasa kasu haka suka su kisa kuma ko yanzu Saba umarnin manzon Allah sai an tsinci kai a haka. Ba abin da ya jawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne dan ya nuna wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk wanda ya saba wa umarnin Annabi Muhammad ba zai samu nasara ba. Wallahi har sai ya dawo ya tuba. Sun yi aikin a take, kuma a take Allah ya nuna musu ba su daidai ba. Me za a samu a cikin abin da za a ɗiba na ganima? Kala shaida cikin ramar da za su samu a yaki. Kuma wanda yana nuna duk sanda aka ce shugaba ya ce ga abin da za a yi ƙoƙari a tsaya a kan inda ya zo da sarrai. Amma an ya zo da umarni da ya zama a cikinsa akwai sarrai, akwai saba wa Allah, akwai hawa, sai akwai masa abinci. Kuma musamman jagoranci na wurin yaƙi. Ko mutanen da dama saboda kun musu mummunan abu a Badar, wannan fansa suke so su ɗauka, su 3,000 suka tafi ba. Su 3,000 suka tafi. Kuma suka zo haka zo tafiyar kilomita 400 da wani abu. Shugaba ya ce ga yadda nake so ku yi. Suka ƙi. Saboda suna ganin hannunsa kafirai shi kenan suka sako neman gani. Ko kuma suka yi amfani da wannan damar suka kewayo suka rasa su. Da shi ne duk abin da ya faru. Allah ya ke ta hukuntar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lallai yi ƙoƙari barka shiga umarnin manzon Allah. Allah ya ce in yamsaskum qarhun, idan wani rauni ya same ku a Uhud da aka yi, an sassaru wasu a cikin wasu ma sun mutu a ciki, to ai faqad massal qauma qarhun mithluhu. Ai wasu mutane su ma waɗannan mutanen da kuka yi yaƙin da su, su ma ai lokacin da aka yi yaƙin Badar kwatankwacin abin da ya same ku na rauni da kisa su ma ya same su. Kaga an yi kankan da ke kun yi musu, su ma sun yi muku. Sai Allah ya ce wa tilka
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Wannan ranaku muna jujjuya su ne a tsakanin mutane. Bainan nasu, a tsakanin mutane. Wani lokacin ka kai ka samu nasara, wani lokacin kuma ka an samu nasara a kanka. Ba don komai ba, wani ya alama Allahu allazina amanu. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna waɗanda suka yi imani, nunawa wato bayyananniya, waɗanda suka kyautata imaninsu da waninsu. Kaga an samu gurɓatattu kuma an gan su. Kamar yadda rana ta fito za ka ganta, ba sai wani yana cewa matsamin ka kare min ita ba. Kamar Ibn Salul da shi da mutanen sa 300 da suka koma har suka so su sake rinjayar Ausu da Khazraj, amma Allah bai ba su dama sun rinjaye su. Dan Allah ya haka wa yattakhidha minkum shuhada, kuma bayan a nuna munafukai a ciki, sannan kuma a nuna waɗanda suke su ne masu tsarkake niyya, sannan dan Allah subhanahu wata'ala ya girmama wasu a cikin ku da yin shahada. Allahu la yuhibbu zalimin.
والله لا يحب الظالمين.
Ubangiji baya son azzalimai, su ne kafirai, bi ma'ana ne musu akuba, kuma ni'imar da ya musu istidraji barin su dai wannan ai makarkashi ya yi musu. Har lokacin da in ya kama su ba za su iya kubcewa. Na'am.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Kuma dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su min zunubi, daga zunubi. Su wa kenan? Alladina amanu, su ne wanda suka ba da gaskiya da abin da ya same su, irin abubuwan da aka yi musu a yaƙin Uhud din, to dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su gaba da zunubi. Wa yamhaqul kafirin, kuma ya halaka da waɗanda suke kafirai. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Ai bal ahasibtum, Allah subhanahu wa ta'ala ce bari ahasibtum, yanzu kuna rayawa an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna, walamma lam ya'lam Allahu allazina jahadu minkum, wato tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai nuna waɗanda suka, wato alladina jahadu, waɗanda suka yaƙi minkum daga cikin ku ba, Wato nunawa, bayyananniyar nunawa. Wa ya'lama sabirina, kuma ya nuna waɗanda suke jajirtattu ne, masu juriya ne, masu haƙuri ne a irin dukkanin tsananin da suka tsinci kansu. Ai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna dangane da abubuwan da suka afku a wannan yaƙi da ya gudana. Na'am.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Ai hakika ku kun kasance kuna ƙaunar mutuwa min qabla an talqaw, tun gabanin wannan mutuwar ta gaba da ku, imana gabanin ku zo wannan yaƙi, kuna cewa laita lana yawman ka yawmi Badr, ina ma dai mu samu wata rana mu ma ta zo mana kamar irin ranar da aka yi yaƙin Badar, ina ma mu samu irin wannan rana, ba don komai ba, don mu samu irin shahada ta waɗanda suka samu a yaƙin Badar. To ga shi kuma ta zo. Ba ƙarar aiki mu ai sababu al'ad kuma ku wannan wato rana ita ce wannan yaƙin da aka wa antum tanzuruna, alhalin ku kuna gani, wato ta ta'ammaluna, kuna lura, kaifa hiya fa bima in azabtu, ta yaya, me yasa aka rusa ku bayan kuna wancan burin ku samu irin wannan rana? To ga ranar ta zo. Ai ɗaya daga cikin sababan samun shahada shine ne yaƙi. To saboda haka ga yaƙin ya zo, amma ya aka kuka bari aka rusa ku? Ta yaya? Ya Ubangiji, saboda saba umarnin manzan Allah ya jawo aka rusa su a wannan yaƙi. Na'am.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya yayin da aka rusa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yayin da suka riƙa yaɗawa da munafukai cewa an kashe shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aka saka riƙa yaɗawa tunda an kashe shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai ku koma kuma zuwa wato abin da kuka fito daga cikinsa na daga shirka da kafirci da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka suka riƙa yawo suna ku koma kawai, tunda an kashe shi a yanzu, ku koma kan addinin ku da kuka gada da iyaye da kakanni. To sai Allah ya ba su abu da ke cewa ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba illa rasulun, ba sai manzo ne shi, kada kada min qablihi rusul, manzanni sun zo sun wuce gabaninsa da yawa, 100,000 da 24,000 annaba ke ko mursalai 313, ulul azam guda 24, shi ne cikon 25, duk sun zo sun wuce. To shi ne zai dawwama? A ba zai dawwama ba, ba zai dawwama ba, saboda haka shi ma ina jiran lokacinsa ne. Na aka in mata.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Yanzu idan aka ce an shaidantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya a bisa digadigan ku koma zuwa kafirci. Ai kaga wannan ba daidai ba ne. Wannan istifai amma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, afa in hamzatul istifham, ana tambayar su, shin yanzu ya mutu sa koma da baya da baya, su koma a kan kafirci? Kaga bai kamata a ce an yi haka. To sai Allah ya sake gaya musu magana ya ce
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Wanda duk juya baya koma zuwa kafirci, to wannan bai cutar da Allah da komai ba. Bai cutar da Allah da komai ba. Ku gane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba. Ba Allah ba. Saboda haka tunda shi ba Allah ba ne, to an kashe shi a gurin yaki ko kuma ya mutu ma mutuwa ta zo masa, da shi kenan, saboda shi ba Allah ba ne sai ku koma kan abin da kuke yi na shirka. Ku kar ku raya haka, kuma kada ku aikata.
Saboda haka dukkanin wanda ya juya da baya ya koma a bisa daga-dagansa a kan kafirci, ba Allah ce bai cutar da Allah da komai ba, ba abin da ya cutar da Allah. Nan da duniya za ta kafirce, ba abin da ya shafa Allah. Sai duniya ba ta rage Allah da komai ba, inda za a wayi gari a ce duniya ga baki ɗaya kafirai, da me aka rage Allah? Ba. Kuma da duniya ga baki ɗaya za ta zama musulmai ga baki ɗaya masu kaɗaita Allah, nan ma ba a ƙara Allah da komai ba. Ba a ƙara Allah da komai ba. Ko bai kaddara rayuwar da ma za ta zama haka. Idan ya kaddara rayuwar za ta zama haka, aka ce kowa ya zama musulmi. To su kuma sana'a za ba yana za su bayyana kuma. Shadidul iqab, zuntuqam, irin wayannan a ayoyin da suke magana kan azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala, kana za ta bayyana. Kaga dole a samu kada za ka sun saba Allah dan azaba ta bayyana. Shi ne tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan haka idan aka ce kuma duk an zama musulmai, shi ne aina a azaba sa za ta bayyana. Kuma haka juya aka ce duk an zama kafirai, nan ma aka sani ko aina kuma rahamarsa za ta bayyana. Aina za rahamarsa za ta bayyana? Ba na.
وسيجزي الله الشاكرين.
Sannan Ubangiji zai masu gode masa, wato da ni'imar nan tasa, da sannan zai musu sakamako babba ba.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Shin yana yiwuwa ga rai ne ta mutu? Za ta iya mutuwa sunan? Ai ba ya kamata da nafsin ga wata rai an ta mutu ta mutu illa bi iznillah, sai da izinin Allah, sai da kaddarawarsa a kai sannan rai mutum zai mutu. Kitaban mu'ajjalan, wato wannan wani littafi ne abin rubutawa cewa an rubuta cewa ga lokacin da ɗan adam zai mutu, la ya taqaddamu la ya ta'akhkhar. Saboda haka ba zai ƙara kwana ɗaya ba, kuma ba zai rage kwana ɗaya ba, ba zai ƙara sakan ɗaya ba, ba zai rage sakan ɗaya ba. Saboda haka me yasa kuka tarwatse? Shin wannan tarwatse wanda kuka yi a yaƙin Uhud da aka yi zai sa muku rayu ne? Dan ka gudu daga filin daga zai sa ka rayu ne? Ban mutuwa tana kanka, da ka gudu sai ka mutu. Sannan tsayawar ku a kun sabati a kun naku shi kuma ba zai kawo muku wato rayuwa da waniya ba, ko ba zai kawo muku cewa ku mutu a lokacin ba. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu. Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها.
Wanda duk yake nufi wato sakamakon duniya shi kaɗai, nutihi minha, to sai mu raba mu bashi, amma ba shi da rabo a rayuwar lahira. Allah ya kiyaye.
ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها.
Wanda yake neman sakamako na ranar lahira sai mu bashi daga gare ta, ai sakamakon. Na'am.
وسنجزي الشاكرين.
Sannu za mu wato sakawa masu godiya ga Allah mai musu babban sakamako, shine aljanna.
وكأي من نبي قتل.
Wato wata ayi da yawa, kan min nabi, da yawa daga cikin annabawa, kutila, aka shahidantar da su. Da yawa daga cikin annabawa an shahidantar da su. Na'am.
معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Wato ma'ahu rabbiyun, a tare da shi annabin akwai masana Allah. Akwai masana Allah kathirun, masu ɗimbin yawa. Fama wahanu, amma wannan magoya bayan nasa masana Allah ba su ji tsoro ba, ba su zarazana ba, ba su firgita ba, ba su karaya ba. Lima asabahum, dangane da abin da ya same su na daga kashe wannan annabi nasu da aka yi fi sabilillahi, dangane da ɗaukaka addinin Allah, dangane da rauni da aka yi musu, da kashe annabawansu da aka yi, da kuma kashe abokansu da aka yi. Wannan bai raunana su ba. Na'am.
وما ضعفوا وما استكانوا.
Ba su karaya ba gabarin yin jihadin nan, sannan kuma ba su kaskantar da kansu ba gaban kafirai. Su yi wannan abu ba. Na'am.
والله يحب الصابرين.
Ubangiji yana son masu haƙuri a bisa bala'in da ya same su, kuma sakamako yake musu kyakkyawa da gidan aljanna.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Su waɗannan rabbiyuna da aka kashe musu annabawa, faɗin su bai kasance komai ba yayin da aka kashe musu annabawansu tare da abokansu, sai haƙuri suka yi, sai suka ce illa an qalu rabbana, shi ne faɗin su. Faɗin su shine ya Ubangiji, igfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunuban, wa israfana, da irin ƙetare iyaka da muka yi muka saba wa Allah, fi amrina, a cikin umarnin, izanan bi anna ma asabahum li su'i fi'lihim wa hadaman li anfusihim. Kaga a nan sai suke ganin abin da ya same su su ba wani abu ba ne, suna nuna cewa abin da ya same su mummunan aikin su ne da suke aikata ya ja musu, kuma zaluncin da suke zalunta kawunan su ya ja musu halin da suka tsinci kansu a ciki. Suka kaskantar da kansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan suka ce ya Ubangiji mu, tabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigan mu da ƙarfi a bisa jihadi, sannan ka taimake mu akan mutane waɗanda suke kafirai. Na'am.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Sai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sakamakon duniya da taimakon su a yaƙi da kuma samun ganima da suka yi, wa husna thawabal akhirah, da kuma kyakkyawan sakamakon lahira shine aljanna. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su da abin da ma ba su cancanci wannan abin ba. Na'am.
والله يحب المحسنين.
Ubangiji yana son masu kyautata aikinsu. Alhamdulillah. Goma ta ƙarshe yana sake dagewa wurin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda a ciki ne wannan daren da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baiwa da shi na Lailatul Qadr, a wannan goma na ƙarshe ake samu. Kuma hadisai sun tabbatar da cewa ana samun sa ne a witiri, ba a cika. Kamar yau ran daren 21 kenan ko, sai ran daren 23, sai ran daren 25, sai ran daren 27, sai ran daren 26, a abuwan 29. Wannan su ne hadisai suka tabbatar, amma mafi rinjaye kuma na hadisan sun tabbatar da cewa an fi samun sa a dare na 27. Kuma babu wata alamu da suke nuna ko a ce kamar ka bishiya ta kalli gabas ko gidaje duk sun faɗi ka kallo Ka'aba, duk babu waɗannan abubuwa. Illa dai akwai wasu akwai na malamai, misali a ce dai an gan shi a washe gari ba za ka ji haushin kare ba, kuma ka ji iskar ta sha bamban da sauran ranaku. Waɗannan wani istinbati ne da wani ƙoƙari na malamai da suke suka bambanta. Saboda haka mu tsaya mu dage. Sannan duk bautawa Allah da dage, mu ƙoƙari mu yi abin da Allah zai karɓa. Lallai daga ciki ana ga jama'a sun dage, musamman sallar tahajjudi da an dage ana kai ana kai ana kai, amma kuma an yi sai a kai samu sallar asubahi. To tahajjudi ka ba ta amfana ma da komai ba, saboda sallar nan guda biyu ta asubahi farilla, kuma tana ɗaya daga cikin salloli waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna muhimmancin su, kuma waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam yake nuna muhimmancin su, a ita da sallar isha. Saboda haka rashin samun ka ga sallar asuba to zai sa wannan tahajjudin da kai baka samu ladan komai ba. Tahajjud ba ta daga cikin farilla da Allah ya baka, ko tana ciki? Ba ta ciki. Kuma ba ta daga cikin sallar da Annabi alaihi salatu wassalam ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Ba ta ciki. To wanda ya tsaya Ramadana yana mai imani da neman lada a wurin Allah, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa. Malamai sun tabbatar da wannan sallar ita ce salatul tarawih, sallar ashar ko? Amma tahajjudi.
Ita wannan wata sallah ce wacce take an farlanta wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita shi kadai, kuma shi kadai. Saboda haka a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa tara mutane an yi sallar tahajjudi a masallaci ba bayan sallar tarawih. Ita ma tarawih sau ɗaya ya fito. Bayan ya yi washe gari sabai suka fito, bai fito ba. Washe garin washe gari suka fito, bai fito. Suka ce, "Ya rasu Allah, ga shi mun fito." Yace, "Ai na ki fitowa saboda ba na so, ina tausaya ku kada Allah ya fallanta muku ita." Musamman yanzu lokacin da ake ranar nan ta tashi hankali. Amma ka ce ta zama wajibi, har ka ga abu duka sai yawa kan al'umma astaghfirullah haka ko zai yawa, amma ga wannan an baka wanda ya so ya yi, wanda ke so ba shi kenan ya bari. Ita ce take sunna saboda Annabi ya yi ta a cikin jama'a, kuma tun da ya yi wannan bai sake yin ta da jama'a har sai bayan ya yi wafati. Abubakar ya zo ya yi wafati, Umar ya zo, zai shigo masallacin Annabi ya ga jama'a kowa yana sallarsa shi kadai. Shi wannan ya kamata ya zama sallah ta gaba ki ɗayan su in sa masa limami guda ɗaya. Sai ya ce, "Ina Ubayyu bin Ka'ab?" Ya ce, "Gani ya khalifatu Rasulullah." Ya ce, "To na sa da kai ne za ka rinka yi musu limanci akan sallar tarawih." Shi ne ake kuma har kawo yau, har kawo. Kuma wata da ya shigo ma ya ga ana yi, ya ce, "Ma da wannan bid'a da Umar shi ya fara da ita." To ina kullu bid'atin dalala? Kaga Umar bin Abdul Khattab sanin biɗa ne? Shi ma dalla da wannan biɗa. Akwai aqsam na biɗa, rabe-raben biɗa. Akwai wacce take aba ce mai kyau, akwai wacce take wajiba, wacce take wajiba. Saboda haka a yin sallar tarawih a tahajjudi abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Ka raya wannan daren da karatun Alƙur'ani da salatin manzon Allah da yin istighfari da tasbihi da sallah, abu ne mai kyau. Kuma mun karɓe, abu ne mai kyau a ko'ina. Amma kuma wasu abubuwa sun fara shiga na binninta. Allah ce ya abu kaza za a haɗa, nan ne wurin da ƴan birni ake haɗuwa. Daga nan kuma sai kaga mata ma ana zuwa, an zaɓi wani guri special nan ake haɗa, to sai ya zama gurin haɗa kuma wasu abubuwa na haɗa. Saboda haka mata su kusa kunne su je da su fita su yi sallah ta tahajjudi a ko masallacin Ka'aba ne. Na alaihi salatu wasalam cewa wanda ta yi sallah ba ma ta tahajjudi ba, ta farilla, wanda ta yi sallah a cikin ɗakin da ƙuriya, a ƙuryar ɗakin ta. Amma ba a ce kuma kasu je masallaci ba. Amma an zai haifar da illa. Wannan ba na magana akan sallah ta farilla, ba kuma wacce take mustahaba ce ba, a bar so ce. Saboda haka fitan mata idan da haɗari a ciki bai kamata su riƙa fita ba. Ko kuma za su haifar da fitina a wurin da suke, bai kamata ba, ba daidai ba ne. Su haƙura su yi a ba su a cikin gidansu ya yi. Matar da za ta fita ta je masallaci ke sallar tahajjudi, kada za ta samu lada 10. To wacce ta yi a ƙwaryar ɗakin mijinta lada 20 za ta samu. To wanne ne? An kuma ta zauna an huta shi da ita. Namijin shi ma ba ce dole ka ba, shi ma ladan da wanda ya fita ya yi a waje in shi zai ya samu, shi ma wanda ya a cikin gidansa haka zai samu. Saboda haka jama'a a kiyaye. Sallar asuba muhimmiyar aba. Inda za ka haɗa sallolin tahajjudi da za ka yi na wannan ƙarshen goma gabaki ɗayansu ba su kai kaso 1 cikin ladan sallar asuba cikin 100 ba. Duk abin da za ka yi ba hana kai ba, amma sallar asuban nan muhimmiya ce. Lallai muhimmiya ce. Kuma a sa ikhlasi a ciki. A sa ikhlasi kamar yadda yanzu azumin Alhamis da Juma'a ya zama bannanta. In kai munazara Ka kalli yadda ake tafiyar da abubuwan, za a ga kamar ya zama bandanta. To shi ma duk wanda ya ɗauke shi a bandanta bai da lada wannan. Ka ɗauki abinka a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba sai ka fito kana nuna jama'a kai azumi kake. Abubuwa da yawa su ake a koyi su. Tsakaninka da Allah kai kaɗai kake yin wannan. Allah ya ba mu dace. Allah ya ba mu dace. Mu tawassali da manzon Allah da Alqur'ani Allah ya Allah. Ajib du'ana maulana, ajib du'ana rabbana Allah. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم برحمتك امنا وقنا شر ما همنا، وعلى الايمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وانت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهالينا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهالينا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهالينا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة.